Dandalin Matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa. Dandalin Matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa a Afirka TV 3. Dandalin Matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu. Amma ba'du, 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani shirin na Dandalin Matasa. Shirin da kamar yadda aka saba yake tattaunawa akan muhimman maudu'ai da suka shafi rayuwar matasa game da al'amuran yau da kullun nasu da kuma abubuwan da za su taimaka wajen ci gaban rayuwarsu da kuma kawo sauyi a cikin rayuwar tasu. Shirin namu na yau ya samu bakuncin ɗaya daga cikin jajirtattun matasa, wanda kuma ainihin za mu iya cewa fitaccen marubuci ne kuma manazarci musamman akan al'amuran addinai da kuma aƙidu. A wannan bako namu shine Malam Sadiq Muhammad Mu'azu, wanda aka fi sani da Sadiq Madabo a dandalin sada zumunta. A ranka daɗe, a madadina da waɗanda ke tare da mu kai tsaye a wannan shiri yanzu, muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Jazakallah khair.
Masha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda muka gabatar, a shirin namu na yau zai mai da hankali ne ko kuma ya zaɓo wani maudu'i da kusan za mu iya cewa ake cece kuce a kai, wanda kuma mata ko in ce wanda kusan matasa su ne wato kamar manufa a cikin wannan shiri. Maudu'in namu na yau shine wato zai magana akan masu rajin kare haƙƙin mata, wanda a yaren Larabci ake kiransa da maudu'in almusawa, a yaren Turanci kuma ake kiran shi da feminism, wato masu dai rajin kare haƙƙin mata. Babu shakka wannan shiri za mu iya cewa ya yi nisa kuma yana da manufofinsa da kuma abubuwan da yake son cimmawa da kuma waɗanda yake son ya ainihin ko su tasiranta da shi wannan shiri. Duka za mu ji cikakken bayani insha Allahu ta'ala tare da wannan babban bako namu, wanda dama manazarci ne akan irin wayannan al'amura, kuma tuni yana da ra'ayoyi da maganganu da ma tattaunawa da irin wayannan matsaloli. Akramakumullahu, muna ƙara muku barka da kasancewa tare da mu karo na biyu.
Barkamu dai.
Sannan kuma za mu so, kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, ita wannan kalma ta feminism, wato almusawa bainal jinsai ne kamar yadda ake faɗi a harshen Larabci.
Na'am. Na'am.
Malam Bahaushe kuma yana kiran shi da masu rajin kare haƙƙin mata.
Kare haƙƙin mata.
To watakila mai saurare hankalin shi zai tafi kan cewa menene wannan kalmomi suke nufi, musamman a nasu, kafin mu shiga cikin maudu'in kai tsaye.
To, bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa wala. Ita kalmar feminism ko kuma wato abin da da wasu muke cewa wato karajin kare haƙƙin mata ko kuma wato samun daidaito tsakanin jinsin maza da mata, wato wani tunani ne na wasu daga cikin mutane akan kawo daidaito tsakanin jinsin mace da namiji a wanda ya shafi al'amuransu da rayuwa da komai da komai.
Rayuwa.
Suna ganin cewa wato mata su zo su zamto kamar suna kafaɗa da kafaɗa da maza a matsayinsu na tsaraikunsu.
Na'am. Da maza. To, na'am.
To wannan shine kalmar feminism ko kuma wato karajin wato daidaita jinsi na mace da namiji
Na'am. Na'am. Wato kenan kamar suna ƙoƙarin ganin cewa mata an sama musu haƙƙin da za su zamanto ba su da wani bambanci a tsakanin maza da, da su jinsin mata.
tsakaninsu da maza. Na'am, na'am,
Malam Sadiq Madabo, watakila wannan abin yana da asali, kuma watakila waɗanda suka tashi da shi suna da wata manufa. Za mu so mu ji cikakken bayani kan irin wato inda abin ya samu asali. Shin dama akwai wata matsala ne da take faruwa tsakanin su maza da matan da take nuna fifikon da suke da'awar cewa sai an samu daidaiton, ko kuwa?
To, wato abin da ya faru shine tun tale-tale ya zamto a Europe, a nan Europa, ƙasashen Turawa, mata ba su da cikakken 'yanci ta yanda ko zaɓe ba a barin mata su yi. Kuma ya zamto tun First World War da aka yi, wato yaƙin duniya na farko, a ƙasar Amurka an dinga hana mata yin abubuwa da yawa, wanda ya haɗa da cewa mace ba za ta yi zaɓe ba. Wato an yi abin nan, an yi disenfranchising mace, yanda ba ta da damar da za ta fito ta yi voice ra'ayinta, ta yi zaɓe yau, an keɓance ta cewa banda ita a zaɓe.
Ma'ana an keɓance ta. Eh. Na'am.
Sannan kuma wani freedom of speech, ba za ta fito ta bayyana ra'ayinta ba akan wasu abubuwa, ba za ta iya sharhi akan wasu lamura ba da menene.
Na'am. Na'am.
Sauran ƙasashe na Europe su ma sun sami irin wannan matsalolin, ciki har da su irin su Germany da England da sauransu. Amma su kusan ƙasar Germany sun fara ba su wata dama a wannan lokacin. To sai ya zamto cewa su mata a ƙasar Amurka sun fito sun yi protest.
Na'am.
Wato suna kai kukansu cewa akan menene ba za a bar su su yi zaɓe ba, akan menene ba za a bar su su fito su sami daidaito da maza ba akan wasu al'amura da wane ne.
Eh. Eh. Na'am. Haka ne.
To na abin ya kawo, ya ɗumama yanayin ƙwarai da gaske, wanda ya zamto ya yi tasiri ƙwarai da gaske.
Eh, ma'ana ya yi tasiri kenan.
Har aka dinga samun musayar rubuce-rubuce, wanda kuma wannan ya yi tasiri har a ƙasashen irin su India da sauransu, irin su Gayatri Spivak, wata marubuciya ce, ta yi rubuce-rubuce a lokacin masu zafi ƙwarai da gaske.
Na'am. Na'am. Na'am.
An dinga samun literary critics daga ƙasashen Europe, wato wanda su kuma suke mayar mata da martani yayin da ta rubutu, suna ganin cewa ai macen ba ta kai su ba a wani matsayi ko abu makamancin haka.
Na'am. Na'am.
Don haka lallai sai dai ta zauna a matsayinta na mace, abubuwa da yawa za ta ba. To kuma wannan shi ya ci gaba da flourishing, ya zamto cewa mace, kuma wannan ba wani daɗewa irin sosai sosai ba, don abin bai tafi irin da nesa nesan nan ba, kuma har yanzu yana da ɓarɓashin tasiri ta yadda ƙasashen Europe har yanzu idan mace ta yi aure tana amfani da sunan mijinta ne.
To. To. Na'am. Na'am. Haka ne.
Saɓanin a addinin Musulunci kowa yana amsa sunan mahaifinsa ne, to su mace tana amsa sunan mijinta ne daga sanda ta yi aure, wanda kuma kaga wannan wata tawaya ce.
Gaskiya ne. To. Haka ne.
Sai dai a kira ta da sunan wani saboda ya zama mijinta ba mahaifinta ba.
Eh, haka ne.
Wannan ba shi da
Akwai nau'i na tawaya.
abin nan, akwai tawaya a addinin Musulunci, ba basis akan abin.
Haka ne.
Sannan kuma matan ya zamto har ana sai da su ma, ana sai da mace sosai.
Tabbas. To. Na'am.
Wannan tun a 80s ma ana wannan abin.
Na'am. Wato kusan su yanayin za mu iya cewa kenan a gurinsu, hatta daga ƙarshe-ƙarshen nan, mace ba ta da wata cikakkiyar dama da take fitowa ta gudanar da.
Abin nan wannan har kusan 19th century, har kusan 19th century ana abin.
To. Na'am.
Kaga takriban zaka ce shekara 100 haka baya ko kusa da abin da ya makamancin haka ma.
Eh, haka ne. Na'am.
Mace a Europe ana sai da mace, ana abubuwa da yawa dai wanda sun hada da tawaye haƙi.
Haka ne.
To sai zamto suna magana akan women's right.
Na'am. Na'am. Wato.
Suna magana akan women a enfranchising ɗinsu, a ba su damammaki da sauransu.
Na'am.
Maimakon ya zamto kamar human rights ne, sai zamto women rights.
Na'am.
To asalin mu a addinin Musulunci muna da saɓanin haka gaskiya.
Yauwa. To kusan dama abin da na so na ce, galibi kusan idan aka tashi ana maganar shi ita wannan matsala ta feminism, musamman cikin bayanin da ka koro, kusan su mata a yankin Turai, za mu iya cewa hatta a shekaru 100 da suka gabata ba su da wani 'yanci kamar yadda bayanin ya gabata.
Na'am.
Sannan kuma ana sai da su, ba su da damar su gudanar da wasu abubuwa. So a yanzu kusan wannan da'awa da take ta fitowa, Ta lalle mata sai sun yi gwagwarmaya ko sai sun yi daidaito da ainihin maza. Za mu iya cewa ta zamanto kamar ruwan dare, ba ta bambancewa tsakanin yanayin yadda shi Musulunci ya kalli mace ya kuma ba ta 'yanci, da kuma yadda su mutanen yamma suke kallon mace har ya zuwa yanzu, da kuma yadda suke ɗaukar shi 'yancin na mace. Shin yaya abin yake a Musulunci tun kusan za mu iya cewa aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam. To, sanin duk mai karanta littattafan Musulunci ne zai ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙoƙarin emancipating mata, a karɓar musu haƙƙinsu, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tarar da mutane a cikin duhun jahilci, ta yadda ya zamto wato ana gadon mata, ana binne su da ransu, ana musu zalunci kala-kala ta fuskoki mabambanta. To amma da zuwan addinin Musulunci, sai addinin Musulunci ya nuna cewa mace ba baiwar namiji bace ba, ko a gidan aure ba baiwarsa bace ba, partner ɗinsa ce. Ta zama wato wata abokiyarsa ce, abokiyar zama, Abokiyar rayuwa.
Rayuwa kenan.
Eh, ba wai zai bautar da ita ba ne ba.
Haka ne.
Kuma Musulunci ya karɓar musu yancin su, aka nuna cewa ba za a dinga sai da su ba. Aka kawo musu abubuwa da yawa na ci gaba saɓanin yadda suke a lokacin jahiliya.
Haka ne.
To nan abin ya ci gaba da afkuwa a cikin mutanen da ba su karɓi addinin Musulunci ba.
Gaskiya ne.
Ya yi musu tasiri ƙwarai, wanda shine kamar yadda na faɗa ɗazu, ya zo har kusan dab da dab a kusan shekarun baya ba.
Haka ne.
Eh, ɗin 18th century har 19th century ana wannan al'adar ta jahiliya na hana mata 'yancinsu da danne musu wasu hukuk nasu da addinin Musulunci ya ba su wannan.
Haka ne. Wanda shi addini za mu iya cewa tuni ya riga ya ba su.
Tuni addinin Musulunci ya ba su wannan damarmakin. Tuni addinin Musulunci, saboda za mu ga ko ta fuskar aure, wannan abin yana da bambanci.
Gaskiya ne.
Misali, kamar hadith da ya tabbata a cikin Sahihain, wata baiwar Allah da mahaifinta ya aurar da ita, ta zo ta kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam kukan cewa gashi an aurar da ita ga wanda ba ta so.
So.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya al'amarin gare ta kan cewa in ta yadda za ta zauna, shikenan, in ba ta yadda ba a raba auren.
Haka ne.
Sai ta ce ta yarda, amma tana so na baya da za su zo da sauran mata su san cewa, tare da iyayen matan su san cewa al'amarin aurar da ita kai tsaye ba nasu ba ne ba fa.
Haka ne.
Har sai ya zamto wato tana da sai akan abin. Ma'ana sai ta yarda.
Tana da sha'awar ta ga ta zauna da wanda aka haɗa ta da shi.
Yawwa. To kaga sai an nemi yardar ta kenan.
Gaskiya ne.
To addinin Musulunci ba kawai ya zo ne tarsasa ta ba akan cewa sai a'a, ana ra'ayinta shi ma yana da muhimmanci a shin tana son wane, shin haka dai makamantan wannan.
Wato kuma wannan bayani naka za mu iya cewa kamar yana da alaƙa da wato irin yadda addini yake kallon mace da yadda yake sauraron ta da kuma yadda yake tsayawa a tare da ita akan da dama daga cikin matsalolinta.
Kwarai da gaske, addinin Musulunci ya ba wa mace matuƙar dama a tattare da ita. Ya fifita ta akan al'amura ƙwarai da gaske. A shi yasa za mu ga saboda ihtiram haka da addinin Musulunci da ga mace, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana role ɗin mahaifiya a rayuwar mutum wajen biyayya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nanata again and again cewa a bi mahaifiya, a bi mahaifiya, a bi mahaifiya, saboda mahimmancinta a cikin rayuwa. An rakkaza wannan ƙwarai da gaske. To haka yayin da take ya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa wanda Allah ya bashi ‘'ya'ya mata ya tarbiyyantar da su har auren su, Allah tabaraka wa ta'ala zai bashi aljanna da wannan.
Haka ne. Haka ne. Haka ne.
So kaga wannan muhimmancin mace ake nuna mana a cikin addini. Sannan mu addinin Musulunci, wato ya mace tana da wata alfarma ta yadda ko auren ta kai, duk dukiyarta kuwa, duk yawan dukiyarta, ko tana aiki ko menene, tana ƙarƙashin ka ne, ta yanda duk wani abu da ya shafi ɗawainiyar ta kai zaka yi, da ciyarwarta da tufatarwarta da mahallinta da komai da komai, ko da tana samun kuɗi, sai dai abin da ta ya zamto kyautatawa ne.
Haka ne.
So kaga wannan duk karamcin Musulunci ne ga ya mace.
Haka ne.
Ba kamar yadda Western world ke kallon abun ba, akan cewa sai dai mace ta fito ta yi kafaɗa da kafaɗa da namiji wajen ba ma kanta 'yanci.
Wanda in aka yi haka kamar an ɗora mata wani responsibility ne wanda asali ba nata ba ne ba.
Haka ne, wato kusan za mu iya cewa kamar wannan karin maganar da suke kenan, "What a man can do, a woman can do better."
A woman can do Even better.
To Allah ya saka da alkhairi, Malam Sadiq Madabo. A masu kallon mu da sauraron mu, kada ku manta muna tare da ku a cikin wannan shiri na Dandalin Matasa, shirin da ke zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Africa TV 3, inda muke tattaunawa akan mas'alar feminism, wato haƙƙin mata, wanda kusan za mu iya cewa yanzu kusan shine abin da yake ta kai kawo a dandalin sada zumunta, wanda kuma abin ya riga ya shigo hatta da musulmi da waɗanda ba musulmi ba, da waɗanda suka dace su ɗauki abin da muhimmanci da wanda bai dace su ɗauki abin da muhimmanci ba. Kowa yana ganin abin wato wani abu ne mai muhimmancin da ya kamata a wannan. Insha Allahu ta'ala a cikin wannan shirin za mu karɓi bakuncin ɗaya daga cikin 'yan uwa mata, wato Malama Safiya Ali Muhammad. Idan Allah ya ba mu dama za ta shigo cikin shirin domin ita ma ta tofa albarkacin bakinta kan wannan tattaunawa da muke yi. Malam Sadiq, kusan bayanin da ka koro, abin da za mu iya cewa yana mas'alar ta samo asali ne na da'awar a kawo mace 'yanci, ya samo asali ne daga ainihin Turawa.
Na'am.
A yanzu muna rayuwa a cikin wasu al'umma wanda su ba Turawa ba ne ba, kamar misali mu yankin mu na Afirka. Kusan Afirka ta Yamma za mu iya cewa galibinta musulmi ne, wanda kuma a yanzu wannan ita da'awa ta kwato haƙƙin 'ya'ya mata ta zamanto kusan ruwan dare, ta shiga lungu da saƙo, kuma abin yana samun karɓuwa. Yaya aka yi aka yi a raga? Shin mu ma muna da irin wannan matsalar ne ta tauye haƙƙin mata yasa aka wannan, ko kuma yaya?
To, abin da yake faruwa shine mutane sukan ari wasu abubuwa su yafa ba tare da sanin hakikanin al'amarin ba a wasu lokutan. Ita wannan da'awa ta kawo daidaito tsakanin mace da namiji abu ne wanda bai kamata a ce an ga musulmi a cikin irin wannan sha'anin ba ma kwata-kwata.
Gaskiya ne.
Domin mace musulma ba wadda ta samu gata kamar ta. Addinin Musulunci ya girmama mace ta kowace fuska. Tana da absolute security. Amma yayin da ya zamto abin yana ta yawo a duniya, saboda Western world sun sami influence sosai akan mu, sai ya zamto sun jefa mana wannan tunanin na cewa ai yanzu su ma mata su fito a zo a yi gogayya da su, su fito kafada da kafada, su zamto kamar shakikansu maza, tunda mun san mata shakikan maza ne kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi.
An-nisa'u shaqaiqur rijal.
Aiwa. So sai suke ganin cewa to su ma ba za su karɓi wannan tunanin, wanda kuma shi asali wannan abun ba an yi ne dan su ba.
Haka ne.
Ba an yi ne dan su ba. So da mun faɗa a addinin Musulunci ba inda aka taɓa hana mace ta nemi ilimi. Hasali ma dole ne akan ilimi, dole ne akan dukkan musulmi, mace ko namiji. Ba inda aka taɓa hana mace ta yi sana'a. Za mu ga wato irin ɗimbin gudunmawa da mata suka bayar a wajen koyo da koyarwa a addinin Musulunci tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Haka ne.
In muka biyo tun su kansu Ummina Aisha da sauransu, wato wanda manya-manyan malaman addinin Musulunci ne, kuma sun karantar da mutane ƙwarai da gaske.
Haka ne.
Haka cikin tabi'ai an samu mata malamai sosai. Haka har nan recently irin su Nana Asma'u da sauransu, manyan malamai ne, sun yi karantar
Ga Zainab ta Sheikh Usman Dan Fodiyo.
Yawwa, su kaga duk malamai ne ƙwarai da gaske wannan. Wannan tun daga nesa har kusa kusa kenan. Haka a fannin kasuwanci za mu ga tun Ummina Khadija, za mu ga ita ma attajira ce.
Haka ne.
Yani tana kasuwanci ƙwarai. Kuma wannan bai tsaya ba, an samu mata da yawa a cikin matan sahabbai, a cikin matan tabi'ai, haka har zuwa Har zuwa yau.
yau.
An samu mata suna kasuwanci kuma suna abin nan. Sannan ba inda Musulunci taɓa hana su su nemi ilimi ko su yi kasuwanci ko su gudanar da wani abu wanda yake na kawai. Shi Musulunci abin da yake so ya ba su kulawa, ya ba su kiyayewa.
Na'am.
Kada ya zamanto cewa suna yin rayuwar kuma sakaka.
Yawwa, ya zamto cewa an zama sakaka da irin abin nan har a dinga wuce gona da iri.
Gaskiya ne.
Amma saboda security da addinin Musulunci yake ba mace, za mu ga har yaƙi ya taɓa gudana saboda mace, abin da aka yi mace a lokacin da aka sami sulhu tsakanin to aka wasu suka cire tufafin musulma.
Gaskiya ne. Wancan Bayahudan. Na'am. Aka kwaye mata tufafi. Na'am.
Wannan abin ya fusata musulmai ƙwarai da gaske.
Na'am.
Har kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin ya fito aka yaƙi wanda suka yi wa mace wannan izgilancin saboda girman mace da ake yi.
Na'am.
To kaga mu mace dama can ba mu da irin wannan matsalar har zuwa yau.
Gaskiya ne.
To amma su a Western world sun samu kansu a yanayin da ana sai da su, sai sun canja sunansu, ba su da sai akan abubuwa, ba su da damar yin zaɓe, ba su da abubuwa da yawa ba za su iya yi ba. Sai dai ya zamto maza ne suke shige musu gaba wajen juya dukiyarsu ita kanta, wajen yi musu tunani, wajen al'amura da yawa. To sai zamto mutanenmu da suke nan kuma sai suka aro suka yafa wannan tunanin, wanda kuma kwata-kwata dama bai dace da su ba, irin wannan tunanin ba dan su ya zo ba.
Haka ne. Haka ne. Gaskiya ne.
So kaga za a sami akhta, kurakurai da yawa yayin da aka
Kurakurai ƙwarai da gaske. Tabbas. To Allah ya saka alkhairi. Akan wannan gaɓar da ka taɓo, zan iya cewa kamar ka taɓo wani ɗan yanki ne da yake min ƙaiƙayi da kuma ya kamata a ce watakila su kansu 'yan uwan mata, musamman 'yan mata, saboda da'awar yanzu za mu iya cewa ta tafi zuwa gare su kai tsaye, kuma kusan kashi 70 cikin 100 na waɗanda suke tsintar kansu a wannan tafiyar ta wato ƙwato haƙƙin mata, za mu iya cewa ma kamar suna tafiya ne a gabansu a bayansu, ba su san ina suke dosa ba.
Na'am. Suka dosa ba.
Musulunci ya riga ya yi mana dukkanin wani gata, ya yi wa mace dukkanin wata gata, babu abin da ta rasa, babu abin da wato bai yi bayani a kai na haƙoƙinta ba.
Na'am.
So amma yau an tsinci kai a cikin wannan da'awa ta su masu rajin kare haƙƙin mata, wanda kusan za mu iya cewa alƙaluman kamar sun sauya daga asalin kafa ita wannan da'awa ta matan da su dama ba musulmi ba ne ba suke ƙoƙarin a ba su haƙƙin sakamakon abin da yake wannan.
Ba musulmai ba ne.
To yau kuma matanmu na musulmi sun ara sun yafa, kusan da'awar kuma sai ta zama na cewa ta ɗumama, ta yi tasirin da kamar ma musulunci ake yaƙa. Ya aka yi aka haihu a raga ne, matan namu ba su wayi matsalar ba ne ba ko kuwa?
Na'am. Eh, to kamar yadda na faɗa ɗazu, tunda ya kasance ita mace a musulunci an tanadar mata dukkanin wasu haƙoƙinta.
Na'am.
To kuma sai aka zo mata da wani abu na daban, wato kamar yaƙin sunkuru ne ake yi masu.
Na'am.
An yaƙi tunaninsu akan cewa ai da farko sai aka fara musu da kamar wata dabara cewa ai maza suna tauye muku haƙƙi, akwai abin da ya kamata a muku ba a yi muku ba.
Haka ne. Na'am. Eh.
To yanzu wajen ƙoƙarin samo musu wannan hukuk ɗin da suka ce an ƙwace musu, wanda dama can babu su, sai kuma suke attacking addininsu, sai suke attacking virtues ɗinsu na a matsayinsu na musulmai.
Na'am. Eh. Haka ne. Eh.
Sai kaga an kawo wasu afkar masu munin tunaninnika masu munin gaske.
Wasu tunane-tunane ke.
Misali, matsalar rabon gado.
Na'am. Eh.
Akwai wani program da aka taɓa yi, na je program ɗin,
Na'am.
akwai panel discussion haka da aka yi kusa akan feminism.
Na'am.
Za ka ga yaranmu da suke zuwa daga nan arewa, daga jami'o'inmu, sun yi participating sosai.
Na'am. Na'am.
Abin takaici ƙwarai da gaske, an dinga samun masu irin wannan tunanin. Har ba zan manta ba, akwai wadda wata ta tashi tana magana akan me yasa idan mijin mace, yani idan miji ya mutu ya bar matarsa, me yasa ba za ta iya auren ta ba immediately, sai ta jira wani kwana 130?
Na'am. To.
Suna abin da izgilanci haka.
Na'am. Eh.
Wata kuma tana magana akan gado, me yasa ba za a sami daidaito ba, ya zamto cewa an ba da equal share, sai dai a samu namiji yana da kaso 2, mace tana da kaso 1.
Eh. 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 Ma'ana ita ta taƙaita tunaninta a kan abin da ya zo na
Haka dai wannan tunanukan akan irin abin nan su, saboda tunda zaka ga yawanci ba su da abin nan,
ba su da fahimta a addini.
fahimtar addini sosai yadda ya kamata,
Na'am.
to suna nesanta kansu da irin wannan abin nan. Kuma wata na magana akan cewa me yasa namiji musulmi an ƙyale shi, misali zai iya auren wadda Take kamar ahlul kitab.
Eh.
Amma me yasa mace duk yanda take son wanda ba musulmi ba, me yasa ba za a bata ta aure shi ba?
To.
Da irin wannan kusan alhamdulillah a lokacin na tashi.
Tambayoyin Nasu za a iya cewa wato kamar tambayoyi da aka shashantar da hankulansu da tuntuna an riga an amsa musu, ko kuma akwai amsoshin
Abu ne wanda a lokacin alhamdulillah na yi ƙoƙari sosai mun tattauna da su. Kusan kuma wasu sun fahimta, wasu kuma za ka ga suna kafewa akan ra'ayyukansu da sauransu.
Haka ne.
Amma dai abin da muke son mu nuna anan shine, kaga da farko sun nuna musu cewa suna da wasu haƙoƙi ne wanda ba kamar su magana akan domestic violence da sauransu da waye, ko kuma mace a gidan aurenta misali ana hana ta wasu haƙoƙinta da sauransu. Daga wannan suka fara fakewa. A hankali a hankali kuma sai suke jefa musu wani abin da kuma kai tsaye yana kawo ta'an,
Wato suka
yana kawo suka akan addinin su. Tunda yanzu an zo an ce ai rabon gado kaza kaza, kaga wannan An sa maka shakku akan addinin ka misali, tunda abu ne wanda kai tsaye Allah tabaraka ta'ala ne faɗa cikin Alƙur'ani.
ana sa maka shakku.
To idan aka zo ana challenging wani abin, kaga ana going against ayar Allah tabaraka ta'ala a cikin Alƙur'ani.
Gaskiya ne. Da gaske.
Haka an zo an ce mace za ta sai ta auri wanda ba musulmi ba, shi ma wannan ana sa musu. To kaga daga nan an koma can.
Kwarai da gaske.
Ma'ana hadaf din dama shine ba asalin wannan abin da suka ɗauko ba, suna da wata ɓoyayyar manufa wadda suke so su cimma. To sai kuma suke attaining wannan a hankali a hankali a hankali.
Kwarai da Wato dai sun yi wa abun ado a zahirinsa da cewa a misali da'awar ilimin mace, ya kamata mace ta fito ta yi ilimi.
Kura ce da fata akuya. Yawwa, daga wannan suka fara.
Ya kamata kaza irin wayannan abubuwan.
Ai ya kamata mace ta fito ta ilimi.
So kuma daga baya sai suka zo suka zamanto cewa manufarsu shine ya za a yi su lalata tunanin su mata a addinance.
A addinance su jefa musu shakku,
Sannan kuma su jefa musu shakku wataƙila hatta tsakaninsu da wato iyayensu ko kuma makusantansu ko ma magidantansu.
Kuma Sheikh Muhammad, ni na sha faɗin wani abu, ko da awar da suka fara yi ta cewa maganar ilimi, a bawa mata damar yin ilimi, ba na tunanin yanzu a cikin wannan al'ummar da muke ciki akwai buƙatar kuma a zo a ce wai a ba mace damar ta ilimi. Magana ta gaskiya.
Haka ne.
Mata suna ilimi ƙwarai da gaske.
Kwarai da gaske.
Ni ba na ganin cewa ana hana mata yin ilimi ne.
To ai kusan zan iya cewa ma Yanzu misali idan muka ɗauki idan muka ɗauki kamar jihar Kano, watakila idan duk jami'o'in da ka je ko makarantun da ka je sau na sakandare ko nan, lambobin na mata sun fi yawa.
Inda ba inda ba damar yin karatu misali. Ai kusan sun fi karatun ma ni nake gani. Zaka kusan matan masha Allah sun yi outweighing. Kwarai da gaske.
Kuma
Kusan matan suna rinjayar maza.
Kwarai da gaske.
Duk ga institutions da suke garin nan, universities da sauransu da waye, duk har irin makarantu secondary schools in ka duba, wataƙila dan ana cewa matan sun fi mazan yawa ne, ko dai haka din ne ko ma ba haka ba, za ka tabbatar da cewa mata ana ba su damar yin karatu ƙwarai da gaske.
Kwarai da gaske.
Kwarai da gaske mata suna karatu, alhamdulillah.
Masha Allah.
So kaga maganar ma a zo a ce mata ba sa karatu ba ta taso ba.
To masu kallon mu da sauraron mu, kada ku manta muna tare da ku a cikin wannan shiri namu na Dandalin Matasa, inda muke tattaunawa akan mas'alar feminism, wadda ake kiranta a yaren Hausa wato haƙƙin mata ko kuma rajin karɓar haƙƙin mata, da wasu ƙungiyoyi daga cikin ƙungiyoyin mutanen yamma suke ainihin rajin ganin cewa sun faɗaɗa wannan da'awa zuwa ga ainihin al'ummar mu, musamman ma yankinmu na arewa a Najeriya, ko in ce a faɗin Afirka gabaki ɗaya. Za mu iya cewa wannan mas'ala ta zamanto ruwan dare gama duniya. Muna nan muna dakon yar uwa Malama Safiya Ali Muhammad da za ta shigo kai tsaye insha Allah ta'ala a cikin wannan shirin. Amma kafin ta shigo, Malam Sadiq Madabo, maganar da ka taɓo cewa akwai izgilanci daga ɓangaren waɗanda suke musulmi ne, watakila rashin fahimtar addinin ne yasa suke tsintar kansu a wannan yanayi da suke ɓatanci ma ga musulunci da sunan ai su haƙƙi suke nema ba tare da sun sani ba. Shin duk da dai su wa'annan mutane suna gabatar da da'awarsu da kuma ƙoƙarin ganin cewa sun ƙara faɗaɗa ayyukan nasu, a yaya ake yi suke samun dama cikakkiya ta yin wannan al'amari? Ko da ke ga Malama Safiya Ali Muhammad ta shigo, kafin mu je ga amsa wannan tambaya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, Malama Safiya, muna miki barka da kasancewa tare da mu a cikin shirin Dandalin Matasa.
Barka da dai, Malam Muhammad.
To masha Allah. To Malama Safiya Ali Muhammad, kin ji tattaunawa da take gudana A cikin shirin namu na yau, wato ana tattauna ne akan masu rajin karɓo haƙƙin mata ko kawo haƙƙin mata. To, a matsayinki na 'yar uwa mace wadda kuma watakila kin yi rayuwa a wata ƙasar, kuma kin yi cuɗanya da mata na ƙasashe mabambanta, sannan kuma yanzu haka kina gogayya da watakila ɓangarori daban-daban na su 'yan uwa mata, yaya kike kallon ita wannan da'awa da take ƙara ruruwa kuma mata suke karɓar ta? Ya kike ganin ta a musamman al'umman mu ta musulmi?
To, bismillahir rahmanir rahim. Da farko ne, kamar yadda Malam Sadiq ya fara bayani, idan muka yi duba ta fannin ta fuskar addinin Musulunci, za mu ga cewa wannan daidaito da aka shigo da shi rayuwar mata abu ne da ya saba wa addini gaba ɗayan shi. Wanda kuma kusan ya yi tasiri sosai a cikin rayuwarmu ta yau da gobe. Wanda kuma wanda suka ɗauki wannan aƙidar ta daidaito tsakanin jinsin maza da mata, za ka ga a ƙarshe za a haifar da ɗa mai ido.
Haka ne.
Matsaloli za su shiga tun da an bar koyarwar addini, an bar faɗin Allah da sauransu. To za ka ga kuma lamarin ya zo ya canza, an samu mashaki ta kowane
Na'am. To Malama Safiya Ali Muhammad, kamar yadda kika faɗi, matan kusan abin ya zama da cewa kamar ya saba ma addini, kuma watakila duk macen da ta karɓi ita wannan da'awa, ko dai bata san musulunci ba, tunda abu ne da kai tsaye ke saba ma Allah da manzansa. Ya kike ganin irin yadda su mata suke karɓar abin a yanzu da sunan cewa kamar wani ci gaba ne? Shin akwai wata hanya da ya kamata a ce su sun lura da ita domin tsere cin wannan abin, ko kuma ya ne dai abin yake, yadda ya kamata a ce sun waye abin kuma sun san cewa illa ce da ya kai ga basu santa ba kuma suke karɓa?
Eh to, gaskiya kamar yadda na fara faɗa, abin mun karɓe shi da hannu duk wanda masu yi sun karɓe shi da hannu biyu. Wanda kuma bayanai sun gabata akan yadda Musulunci ya fifita mace, ya ba ta 'yanci, kuma dukkan abin da Musulunci ya kawo, za ka ga in aka bi shi za a samu rayuwa mai kyau. Kamar ta fuskar neman ilimi da malam ya magana a kai. Musulunci ya ba wa mace dama ta nemi ilimi. Sannan ta fuskar kasuwanci da sauran abubuwa. Hakanan idan muka duba ta ɓangaren addini, za mu ga akwai wuraren da Allah Subhanahu wa ta'ala ya fifita namiji akan mace. Akwai kuma wuraren da aka daidaita su. Misali kamar wurin aikin lada da aikin zunubi. Duk wanda ya aikin lada da aikin zunubi, hukunci ɗaya ne ko in ce lada ɗaya ne.
Haka ne.
Ta fuskar addini, ibada da sauransu, dukkan abin da muka yi za mu samu lada da zunubi daidai yadda aka yi.
Gaskiya ne.
Sannan kuma yadda aka karɓi abin, matsalolin da suke faruwa, kamar muka misali da wannan ƙasar Saudiya da aka ba mata ikon daidaito tsakaninsu da maza. An ba wa mace iko ta yi tuƙi da sauransu, wanda in ka lura yanzu kuma matsalolin da suke biyo bayan hakan sun fi can lokacin da aka daƙile wannan abun.
Haka ne.
Sannan yanzu ma a nan in muka duba matsalolin gidan aure da suke faruwa. Mata sun samu exposure ta cewa daidai suke da mazajensu. Abin da miji yake da haƙƙi, mace tana da haƙƙi, ko kuma miji bai da wata fawa a kanta. Sai ka ga wanda suka ɗori a kan wannan aƙidar, za ka ga abu kaɗan miji ya yi, za ka ga ana samun matsaloli, ka ji an ce an yi kisa, saboda suna ganin ya mata abu wanda bai kamata ya ba, tana ganin ai haƙƙinta ne kuma ta nemi 'yancinta, ta ƙwaci 'yancinta da sauransu. Wanda wasu Iyayen suna taka muhimmiyar rawa wurin ɗora 'ya'yansu akan irin wannan tunanin su ma, saboda ƙarancin ilimin addini da wayewa ta musulunci.
To kusan dama tambayar da nake so in yi kenan, yaya ake yi har ake samun sake ita mace da kusan za mu iya cewa addini kusan ya ba ta dukkanin wata dama da ta dace, sannan kuma ya ɗora ta a kan tafarkin da za ta bi wajen ganin cewa ta samu ingantacciyar rayuwa. To kuma duk da wannan wato damammaki da take da shi da kuma gata da take da shi a musulunci, amma kuma abin takaici 'ya'yan musulmi sai zama na cewa kamar ma an fi jin amansu a cikin wannan da'awa ta kwato wa mata 'yanci, musamman baya-bayan nan da ake samun irin wayannan matsaloli a musamman dandalin sada zumunta. Shin ta ina abin ya samu asali har aka samu wannan barakar musamman a cikin matan musulmi?
Eh, kamar yadda na faɗa a baya, rayuwa ce yanzu ake yi babu wayewa ta addini, ba a tsayawa a nemi ilimin addini yadda ya kamata. Duk wanda ya tsaya ya nemi addinin musulunci, ya nemi ilimin addini, za ka ga cewa rayuwar shi ta bambanta da wanda kawai ya ba wa ɓangaren boko muhimmanci. Yawanci wanda suka ba ɓangaren boko muhimmanci za ka ga su ne suka fi samun wannan aƙidar, saboda Yahudawa sun huda zuciyarsu da wannan tunanin, kuma ba su tsaya sun nemi fatawar musulunci a kai ba da ilimin addini, mai musulunci ya tanadar wa mutum, mai musulunci ya tanadar wa namiji. To sai ka ga wannan abin da suka ɗora a kai ya yi tasiri ƙwarai da gaske. Amma da za a ce za su koma ɓangaren addinin musulunci su ƙara ilimi da wayewa ta musulunci, tunda addini, duk wanda ya ilimin addini ai ya gama wayewa. To amma ganin suke ilimin addini shi ci baya ne akan ilimin boko. To wannan ilimin da suke ɗauka zalla shine yake tasirantuwa, saboda sun yi ilimin ne tare da mai tunanin wa'annan wanda suka kawo ilimin boko, ma'ana ɓangaren Yahudawa da sauransu. To duk wani tunaninsu, dokokinsu da sauransu a kai suke ɗoruwa. To shi yasa za ka ga ana kai ruwa rana da irin su bayan su dawo hanya su bi yadda musulunci ya tsara musu. Su kuma suna ganin a'a, ai su wanda suke kai shine daidai da su, tunda shine wayewa, kamar civilization ne da sauransu.
Na'am. To Malama Safiya Ali Muhammad, kada mu ja ki da yawa, amma a ƙarshe kusan zan so kasancewa duk abubuwan bayanan da kike kawowa bayanai ne da suke nuna cewa ita wannan da'awa ta wato kwato haƙƙin mata da ta zamanto ruwan dare kuma matanmu suke karɓar ta, kamar tana haifar da ɗa mara ido ne, tunda kusan galibi waɗanda da suke yi watakila suna yin abu na farko da zai saba ma Allah, zai saba ma addini ga baki ɗaya, sannan kuma abin da zai zama zai sa su dinga yin wata ƙuntatacciyar rayuwa, watakila rayuwa da take takurarriya da su a tsammanin su cewa rayuwa ce ta ci gaba. A takaicen takaicewa, wani irin kira zaki wasu 'yan uwa mata, musamman yanayin yadda suke karɓar abin ba tare da sanin illarsa da kuma tasirinsa wajen tauye rayuwarsu ba, a matsayin ganin cewa su 'yanci ne a gare su?
To alhamdulillah, kamar yanzu masha Allah za ka ga mata sun dage wurin neman ilimin addini, wanda muna alfahari da hakan, alhamdulillah. Amma ina kira ga malamanmu da 'yan uwa wanda suka fi mu sani da su ƙara dagewa wurin wayarwa da mata kai. Ba matan ba ma, har mazan gaba ɗaya, amma tunda wannan abu ne da ya shafi magana ta mata, ina fata malamanmu za su ƙara dagewa wurin wayarwa da mata kai akan irin wannan tunani da aƙida, ta yadda za a jawo ra'ayinsu har su kai ga sun je sun fara neman ilimi na addinin musulunci, wanda ba abin da addini bai kawo mana ba, irin gatan da musulunci bai ba wa mace ba.
Haka ne.
Saboda mace ana so ne a killace ta kuma ta killace kanta, amma yadda Wayewa ta yawa da exposure, za ka ga mace har ƙoƙari take ta gogayya wurin fito na fito da maza da sauransu. Idan aka samu ana ci gaba, malamai suna ƙara fatawa da wayarwa da mata kai daga manyan har yaran, za ka ga insha Allahu an samu ci gaba akan irin wannan matsalolin da suke faruwa.
Na'am. Eh. To masha Allah.
Sannan su ma iyaye maza, tunda wasu suna ba da gudunmawa su ma ga 'ya'yansu akan irin wannan tunani, kuma ya kamata a ce sun koma islamiyya ko kuma majalis na ilimi domin su ƙara sanin ingancin ko kuma abin da musulunci ya kawo akan 'yancin mace da kuma abubuwan da ya kamata mace ta daidaito akan da namiji ko kuma wanda suka saɓa wa juna.
Na'am. Na'am.
To ina ga iyaye suna da matuƙar muhimmanci su ma a kai wurin ƙara wayarwa da 'ya'yansu kai, saboda wasu iyayen za ka ga su lokacin su ba su yi wannan ba, amma kuma yanzu suna ganin ai suka daƙile 'ya'yansu kamar sun tauye musu haƙƙi ne, bari su bar su su tafi akan ra'ayinsu, wanda kaga shi ma kuskure ne babba.
To na'am. Na'am. Haka ne.
To ina ga insha Allah idan iyaye suka dage da malamai kuma da kuma mutane na al'umma da suka san ilimin addini yadda ya kamata, insha Allah za mu samu
Haka ne. Eh. Mm. Mm.
gyara a cikin wannan al'amari
To insha Allah. To muna godiya ƙwarai Malama Safiya Ali Muhammad, da fatan Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya sa shi wannan sako, ko in ce wannan kira da kuma tunatarwa ta isa zuwa ga waɗanda ya kamata su yi aiki da ita. Muna godiya ƙwarai. Malam Sadiq Madabo, ka ji bayanin da ita 'yar uwa Malama Safiya Ali Muhammad ta kawo akan wato irin illar abin da kuma yanayin ma yanda mata suka ɗauki abin, kusan yana ruguza rayuwarsu ne da sunan 'yanci, ma'ana kamar bauta ce, bautar da su ake da tunaninsu da hankalinsu da sauya musu rayuwa ga baki ɗaya daga rayuwa mai daɗi zuwa ga rayuwa ƙuntatacciya, duka da sunan 'yanci.
Na'am.
A galibi wannan magana ta tuno mun galibi irin matan da suke yin da'awa ta ita wannan shi wannan al'amari na feminism.
Na'am.
A kusan za ka tarar kamar a irin mataye ne wanda ake kiransu masu zaman kansu, ko kuma wato kamar dai za ka tarar sun sha bamban da ɗabi'a irin ta mata da suke lafiyayyun mata ko masu lafiyayyen hankali. Ya kake kallon abu, ko ya aka yi ake samun irin wannan sauyin?
To, abin da ke faruwa shine
Na'am.
kamar yadda muka faɗa, shi tunanin an kimsa musu ne, amma ba su yi tunanin me zai kai ya komo ba a kai.
Na'am. Haka ne. Haka ne.
To idan irin wannan abu ya tafi ya tafi, sai ka ga da ƙarshe kuma su suke zama victims na abin.
Wato su za su zamanto kamar sadaukarwa ke da.
A ƙarshe yanzu misali abin da ya faru kamar jiya, mun ga labarin da ya cika duniya a social media, abin yana trending akan wata sister Malala, Malala Yousafzai ko 'yar Pakistan.
Eh. Na'am. Eh. Na'am. Ita Malala ta ce. Na'am. Mm. Haka ne.
A da tana da wannan tunanin mai munin gaske cewa irin na feminism, saboda ta shahara akan wannan ƙwarai da gaske, har duniya ta dinga ɗaukaka ta, ana kallon ta wata abar koyi, ana ba ta yauwa, an ba ta lambar girmamawa a duniya, ana kallon ta wata ƙuduwa haka a cikin al'umma, abar koyi, abar yauwa.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Ana ba ta lambobin girmamawa da yabo. Na'am. Haka ne. Eh. Wato kamar yau.
To sai ya zamto kuma ta ɗora mutane da yawa akan keken ɓera, sun yadda, suna ganin cewa ai auren ma ba wani achievement ba ne ba.
Eh. An wayi gari. Eh. Na'am. Ba haka ne.
Don haka kawai ko da an yi ko da ba a yi ba duka ɗaya ne.
Sai a haka ne.
Kawai abu mafi mahimmanci shine mace ta tsaya da ƙafafunta da sauran irin waɗannan.
A ji daɗin rayuwa. Eh. Na'am.
To sai ya zamto a jiya jiya ɗin nan ita kuma ta salallaba ta yi aurenta, ta bar masu irin wannan tunanin.
Mm. Eh. Na'am. To fa.
To kaga abin da akwai alamar tambaya akai.
Alamar tambaya ƙwarai da gaske.
Ita da take ingiza mutane akan wannan tunanin, wanda akan wannan ne ta zo ta yi shura, akan wannan ne ta zo ta zama duniya ta ji muryarta akan wani haka.
Na'am. Har ta zo ma wataƙila eh ta yi ta girmama ta. Na'am.
To su kuma yanzu wanda suka gini da irin wannan tunanin, kaga wasu sun riga sun ma kansu tambari, musamman mu a irin nan ƙasashen mu.
Mm. Na'am. Eh.
Haka ne.
Musamman mu irin nan ƙasashen, saboda idan mace ta zamto an gane ta da irin wannan tunanin a irin wannan al'ummar tamu, to zaka ga ana nesa nesa da ita gaskiya.
To ai ta zama abin ƙalubale.
Zaka ƙalubale ya abin nan, ba kamar su ba a Turai, wanda in ma sun yi wannan abin yana kai musu misali.
Haka ne.
Tunda ana samun har maza wanda suke feminist suna goyon bayan su akan wannan abin da wai ana samu sosai.
Gaskiya ne. To Kusan wannan ma maganar da ka faɗa, wato kan maza suna taimaka musu. Ina iya tunawa cewa yanzu galibi ƙungiyoyi da ake ta kafawa, hatta ƙungiyoyi namu na cikin gida, za ka tarar idan mata ne suke gudanar da wannan al'amarin, kamar suna samun gudunmawa da kuma goyon baya fiye da idan maza ne suke gabatarwa. Sannan su masu irin wannan da'awar suna samun wata gudunmawa ta musamman daga wasu wurare, ta inda za ga da'awar tasu tana yaɗuwa a makarantu da sauran wasu gurare, irin kamar lectures da ake gabatar musu, wato kamar wasu bitoci na musamman, ko a ba su wasu rubuce-rubuce, wanda kusan daga wannan ne ake samun damar sauya tunaninsu da wannan da kwakwalensu. Shin su kamar misali hukumomi da majibinta lamari na al'umma sun karɓi abin ne suke goyon bayan irin wayannan, sannan kuma suke ƙarfafa su akan wannan, ko kuma a'a, su ma jahilci ne, ko kuma neman dai su ma su dace da irin mutanen yamma, koyi da mutanen yamma ne yasa suka bi su?
Wato kasan abin da yake faruwa shine ita wannan ƙasar tamu da musamman
Kusan abin za mu iya cewa ya shafi ƙasashen Afirka gabaki ɗaya ita wannan matsala.
Yanzu kusan abin yayi flourishing har Asian countries haka, har can Asia da abin nan. Amma dai matsalar da take faruwa ita ce mu a nan akwai babban ƙalubale na cewa su matan da ake ɗora su akan irin wannan tunanin, ana amfani ne da su domin a ribaci al'umma. Domin mace da muke gani ita ce ƙashin bayan al'umma.
Haka ne.
Ita ce ƙashin bayan al'umma.
Haka ne.
Duk al'ummar da suka zamto an jefa wa matansu matsala, to wannan al'umma gaba ɗaya an ruguza ta.
Ƙwarai da gaske.
Saboda mata su suke hayayyafa, su suke tarbiyya, su suke, shi yasa psychologically kusan kaso 70 na genes da abubuwa in aka haifi yaro ma yana inheriting ne daga mamansa, mahaifiyarsa.
Haka ne. Haka ne.
Saboda ita ta haife shi, ta ɗauki cikinsa, ta shayar da shi, ta yi weaning ɗinsa, ta raine shi har ya girma da waye. To don haka ita ce makaranta ta farko da yake fara attending, mahaifiya. To yayin da aka jefa mata irin wannan tunanin, an ruguza al'umma.
Ƙwarai da gaske.
An ba su da wani katabus.
Kusan yanzu abin ma haka yake.
Yawwa. To don haka su masu irin wannan abin za su iya komai domin su ga sun ribato mata.
Haka ne. To Allah ya saka da alkhairi. Da a lokaci ya riga ya yi mana halin nasa, amma a takaicen takaicewa kusan za mu ce cikin daƙiƙa ɗaya, wani sako za ka isar wa musamman su 'yan uwa mata, musamman matasan mata da ke tasowa da kuma suke ruɗuwa da irin wayannan abubuwa, wani kira Malam Sadiq Madabo zai musu?
To a gurguje, mu sani cewa mutum ba shi da wani gata da ya wuce addininsa, addinin Musulunci.
Haka ne.
Wani addini ne zaɓaɓɓe, a wato fari fat haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar mu a kansa. Da haka idan muka riko da koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da aka dora mu akai, wato ba za mu taɓa taɓewa ba. Duk wani tunani da za a kawo a dinga ihamin mutane da waye, matsala zai zo ya bayar daga ƙarshe, sai a zo ana da na sani. Amma idan muka bi koyarwar addinin Musulunci, muka tsaya tsayin daka akan irin abin da aka bar mu akai, insha Allah tabaraka ta'ala za mu samu dacewa.
To Allah ya saka da alkhairi, Malam Sadiq Madabo. Masu kallon mu da sauraron mu, mun kasance da ɗan uwa Malam Sadiq Madabo, wanda fitaccen marubuci ne kuma manazarci musamman akan abubuwan da ke da alaƙa da addinai da kuma aƙidu. Ya kasance tare mu tsawon awa ɗaya. Sannan kuma yar uwa Malama Safiya Ali Muhammad da ita ma ta kasance tare da mu. Kuma da wannan ne muka zo ƙarshen shi wannan shiri. A madadin wannan tasha ta Afirka TV 3 da ɗaukacin 'yan uwa da suka taimaka wajen isowar wannan shiri gare ku, da ni da na jagoranci wannan shiri Muhammad Salih Harun nake cewa da ku da fatan za mu yi aiki da abubuwan da aka ji. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dandalin matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa. Dandalin matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa a Afirka TV 3.